أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu girma masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Magada Annabawa, shirin da yake zuwa mana kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kuma kamar kullum, kamar kowane mako, dan uwanku Mustapha Sa'id ne zai jagoranci shirin. Kuma a cikin zauren muna tare da Sheikh Harun Abdulsalam, wato malamin da yake mana jawabi a cikin shirin. Akaramakallah, muna muku barka da zuwa a cikin wannan shirin.
Barka malam. Ahlan wa sahlan wa Alhamdulillah.
Fatan kun zo lafiya, malam. To masha Allah.
Ahlan wa sahlan.
To madalla. Na masu kallon mu, kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, za mu koma ga masu kallon mu domin mu karɓi wannan saƙo, sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri mai albarka, wato shiri mai taken Magada Annabawa, shirin da yake warware mana shubuhohi a aƙidun Shi'a. Idan ba a manta ba, makonnin da suka gabata, wato malami ne mana bayani a cikin wato imamanci a mahangar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, inda muka shiga kuma bahasi na abin da ya shafi imamanci a ma'ana Isna Ashara, hadisin Isna Ashar, wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi mana bayani akan cewar khalifofi a bayana su ne guda 12. To har muka gangaro kan imamanci na Sahibul Asr wa Zaman, wato Imam Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, inda muka ji bayanai dai daban-daban daga wajen malam. To yanzu kuma za mu shiga wani bayani na daban, wato akan guluwi, akan wato yadda ake cewa 'yan Shi'a suna da guluwi. To dai kafin na cika ku da surutu, zan koma ga malam domin malam ya ɗan yi mana bahasin karatuttukan da suka ɗan gabata, sannan kuma mu ɗora daga shi kan wannan sabon bahasi kenan. Na'am, akramakallahu, ina muku dai fatan alkhairi da fatan kun iso lafiya.
Insha Allah.
To madalla, to bismillah ku malam.
Fatan alkhairi mu.
To masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
Na'am.
Na'am, Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, Muna bayani ne game da abin da ya shahi imamanci a mahanga na sunna na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Kuma mun ɗauki lokaci sosai cikin wannan bayanin, kasantuwan bijiro da dalilan da suka tabbatar da asalin imama da kuma suka yi bayanin mafi muhimmancin masail na imamanci a mahanga na makaranta na Ahlul Bait alaihi salam, da ma dalilai da hujjoji wanda muka bayyana a cikin masadar na makaranta ta Ahlus Sunna.
Na'am. Na'am.
Kuma mun san wannan bayanin ne ya kawo mu game da abin da ya shahi hadisin Isna Ashar.
Gaskiya ne.
Inda kuma kusan a ƙarshen zaman da muka yi muna bayani game da abin da ya shahi Mahadawiya, idan ba za mu manta ba. Kuma bayanan da muka gabatar galiban sun kasance kenan suna tarkizi akan mafi muhimmancin mas'aloli game da ƙadiyyar Mahadawiya. Mun ce bahasi yana da yawa sosai wannan janibin. Kuma in har zai zamanto kenan mun ci gaba, to zai zamanto mun hita daga silsilan bayanin da muke yi.
Gaskiya ne.
Tunda idan ba za mu manta ba, mun ɗauko bayani ne game da abin da ya shahi usuluddin.
Na'am.
Kuma mun ce za mu riƙa bibiyan mas'alolin da galiban ake tuhuman makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam a kansu, kuma ake zuwa da shubuhohi da ishkalat game da waɗannan aƙidu. Muna ƙoƙarin warware waɗannan shubuhohi ɗin.
Na'am.
Kuma Asasin bahasin ya ɗoru akan tabbatar da cewa aƙidu wanda makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam take itikadi da shi, asalinsu daga Ahlul Bait ne alaihimus salam. Shi ma dai don cikin ƙoƙarin raddin wannan shubha ɗin da suke bijirwa da ita na cewa
Ahlul Baiti daban, su ma 'yan Shi'a daban.
Shi'anci daban, kadiyan a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam shi ma daban. Kenan in suka yi haka nan zai zamanto kenan sun iya nisantar da mutane daga wannan makaranta ɗin.
Gaskiya ne.
Dama kusan hadafin nasu na zuwa da shubuhohi da ishkalat shine zamanto kenan sun iya nisantar da mutane daga wannan makaranta.
Saboda kada su fahimta.
Kada su fahimta. Na'am, idan mutum yana son yi tambaya ne, ya zamanto ya yi istifada. Wannan abu ne wanda yake mai kyau kuma abin yabo a cikin koyarwa na addinin Musulunci.
Gaskiya ne.
Hakanan kuma game da abin da ya shahi shubha ko kuma ishkalat, in waƙa mutum yana da shubha ne ko yana da ishkal, ba matsala ba ne, yana da haƙƙin ya bijiro da shi kuma ya zamanto ya samu ansan shi a kai.
Gaskiya ne.
To amma wasu lokuta zai zamanto kenan mutum yana yin ishkal ko kuma ya zo da shubha yana da wani garad nashi na musamman.
Ma'ana kawai shi sai ya tabbatar da kai ne ba kan daidai kake ba.
Na'am, ya zamanto kenan ya iya rusa aƙidanka ta hanyar wannan shubha ko wannan ishkal ɗin.
Shi kansa ma yana iya rusa aƙidar tasa bai sani ba.
Shi ne tunda mafi yawan shubuhat ɗin da ake bijirwa da su game da makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, za ka samu ire-iren waɗannan shubuhat ɗin su ma suna ana iya wajjaha su zuwa ga su wanda suke bijiro da wannan shubuhat.
Sosai.
To kaga duk wannan zai kasance kenan bai dace bai zamanto mutum ya yi irin wannan da wannan garad ɗin. Ya kamata ya zamanto a hadafin mutum yana neman gaskiya ne kuma yana neman shari'a ne. Saboda haka yana son ya fahimci menene haƙiƙa. To wannan zai zamanto ya kasance kenan abin yabo kuma zai kasance yayyan hanya wanda mutum zai bi wurin ganin cewa ya kai ga yaƙini kuma ya kai ga ilimi cikin ƙadaya wanda suka shahi aqaid na Musulunci. To kuma ta nan mun ɗan taɓa bahasi game da abin da ya shahi raja'a. Ina ganin wani daga cikin uwa ya tambaya kan wannan kuma mun ishara akan shi. To idan za mu koma zuwa ga silsilan bayanai na malamai wanda suka yi a cikin littattafayen suna aƙida, za ga in sun ɗauko wannan silsilan bayani na abin da ya shahi sanin Allah subhanahu wa ta'ala, kan abin da ya shahi tauhidi da kuma sifofi na Allah subhanahu wa ta'ala, za su zo bayani game da abin da ya shahi adalci na Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma ya zamanto sun zo da bayani game da abin da ya shahi nubuwa, to annabcin manzo sallallahu alaihi wa sallam da annabawan da suka gabace shi. Hakanan kuma bayan wannan za su zo su shiga bahasin imama. To ma kusan mun bi wannan silsila din, kuma cikin bayanin imamanci din ne ya zamanto mun ɗan tattaɓa wannan mas'aloli ɗin. Amma game da abin da ya shahi aƙidu ko kuma tunani na makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam, akwai ishkalat da yawa da aka yi, sannan kuma akwai shubuhat da yawa da aka yi game da ainihin abin da ya shahi wannan makaranta ɗin, wanda muna fatan in mun samu dama bayan wannan silsila ta usuluddin ɗin, ya zamanto mun yi murajan wasu ɗaya bayan ɗaya, ya zamanto mun iya bayani a kansu da mun samu wannan tawfiki insha Allah.
Insha Allah, Allah ya ba mu dama.
Insha Allah.
Sosai.
To bayan sun yi bayanin ƙadiyyar mahdawiya, za ga sun zo sun yi bayanin raja'a. Sannan kuma za su shigo bahasi na gulu. Watan shine wanda muka yi ishara a kan shi. Watan guluwi a cikin sha'anin addinin Musulunci. To kuma za ka samu ko a nan ɗin ma bayan shi sai zamanto sun shiga bayani akan ma'ad, makoma kenan. To saboda haka za mu bi wannan silsila ɗin kuma ya zamanto lokaci guda kuma mun yi ta'arudi game da abin da ya shahi ishkalata da kuma shubuhohi wanda ake bijirowa ta wannan ɓangare ɗin.
Ta kan ɓangaren guluwi ɗin.
Tunda shi misali guluwin sun shigo da shi ne bayanin da irin don raddin ishkalata da kuma shubuhat ɗin da wanda suka sa a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam suke bijirwa da shi. Na cewa asasan suna tunda galiban bahasin imamanci yana da irtibati da sha'anin gulu, don cewa suke ana mabiya makaranta na Ahlul Bait alaihi salam suna guluwi a cikin sha'anin a'imma na Ahlul Bait alaihi salam.
Wanda kuma suna ganin wannan ya saɓa ma addini.
Na'am.
Sannan kuma kama ne da Yahudu da Nasara. Saboda haka akan wannan asasin kenan wannan makarantar bata inganta ba.
Na'am.
Kenan bai kamata ya zamanto an raɓe ta ba. Kaga duk wannan shine hadafin su da kuma Tattakin da suke zamanto sun kai ya zuwa ga wannan hadafi din.
Gaskiya ne.
Idan ya zamanto sun iya ɓata sunan makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam ta wannan hanya, to suna ganin za su iya cimma Burinsu zai cika wannan janibin.
Na'am. Ma'ana burinsu zai cika. Na'am.
To sai dai a koda yaushe inda muke ishara kan cewa za su dinga zuwa da shubuhohi, kuma malamai ba za su gushe ba suna ba da Ainihin wato wannan shubuhohi.
Ma'ana suna ba da amsa ba.
Ya rage ma wanda yake sauraro ko kuma yake yin bincike ko yake haƙƙaƙawa domin ganin cewa ya kai zuwa ga haƙiƙa, ya iya fahimtan menene gaskiya sannan kuma menene haƙiƙa a cikin waɗannan al'amura ɗin.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
To saboda haka idan ka duba misali game da abin da ya shahi guluwi, yana nufin kenan zurfafawa ko kuma wuce gona da iri.
Na'am. Ma'ana shi kansa Ma'anar guluwi ɗin kenan.
Shine kalman algulu.
Na'am.
Kalma ce ta Larabci wanda kuma take nufin kenan wuce iyaka da kuma zurfafawa a cikin wani al'amari.
Na'am.
Wato duk wani al'amari wanda ka wuce iyaka, ka wuce gona da iri a cikin shi, to zai zamanto kenan za a ce ka yi guluwi a cikin shi A luga.
Na'am. Ma'ana za a iya ce mai kalar guluwi.
In ka koma ɓangaren abin da ya shafi istilahi na malamai, suna ishara kan cewa yana nufin kenan ya zamanto ka ba ɗaya daga cikin waliyai ko kuma a'imma ko kuma annabawa wani matsayi wanda yake ba nasu ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wato wani matsayi wanda yake ya fi
Bai dace da su ba, ma'ana ka ɗora Na'am.
ya wuce mustawansu.
Ma'ana ka ɗora musu matsayin da ya wuce su.
Ya wuce su. To zai zamanto kenan ka zaƙe, ka zurfafa, ka wuce gona da iri a cikin al'amarinsu.
Na'am.
To kuma shine yanzu abin da su suke cewa misali 'yan Shi'a suna wuce gona da iri a cikin sha'anin a'imma ɗinsu.
Na'am.
Ta yanda misali suna itikadin a'immansu wal a'uzu billah cewa misali iyayen giji ne ko kuma ababen bauta ne.
Subhanallah.
Abubuwan da suke jingina ma 'yan Shi'a kenan.
Kaga wannan ai sharri ne akramakallah.
Na'am, wanda kake kana iya ganin kenan ba su iya duk ƙoƙarin da za su iya su zuba su kai ga wannan natijan na cewa sun iya ɓata huska na makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam, to za su yi domin zamanto sun nisantar da mutane daga wannan hanya ɗin.
Na'am. Na'am.
To amma muna iya ganin kaman game da abin da ya shahi shi sha'anin guluwi.
Na'am.
Idan za mu yi muraja'an kenan abin da ya shahi Alkur'ani mai girma, kuma mu ga irin mawƙifin da yake da shi game da abin da ya shahi irin wannan itikadi da kuma irin wannan tunani a cikin haƙƙin waliyan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma annabawan Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Za mu iya ganin kenan Alkur'ani yana da mawƙifi wanda yake mai tsanani sosan gaske game da abin da ya shahi wanda yake ɗauke da wannan itikadin ko yake ɗauke da wannan tunanin.
Na'am.
Na farko ya wajjaha bayani zuwa ga su ahlul kitab.
Na'am.
Misali kamar aya da ta zo a cikin abin nan, Suratun Nisa, aya ta 171.
Na'am.
Cewa ya ahlal kitab la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haq.
Illa al-haq.
Kaga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kar su zurfafa a cikin addinin su, kuma kar su faɗa akan Allah subhanahu wa ta'ala sai abin da yake gaskiya.
Na'am. Na'am. Akwai wacce ta ce ma ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum ghayra al-haqq.
Ahsantum. Haka kenan.
Na'am.
Dun dai yana bayani game da abin da ya shahi
Na'am.
hani.
Na'am.
Kenan kan cewa misali Allah subhanahu wa ta'ala na hana su kada su yi guluwi a cikin addinin su.
Na'am. Na'am.
Watan kenan shi guluwi a cikin addini zai kasance wani abu ne wanda yake mamnu.
Na'am.
Sannan kuma zai kasance kenan an haramta shi. Sannan kuma abin da ya kamace mutum shine ya iltizami da gaskiya kuma ya tsayo akan gaskiya.
Na'am.
Suna jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala abin da yake bai dace da shi ba.
Na'am.
A lokaci guda kuma suna jingina ma Shi Annabi Isa alaihi salam, abin da shi ma bai dace da shi ba. Isa ka kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa kamar wanda ma suka ce Annabi Isa dan Allah ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta, ya tabbatar da kafircinsu. Saboda wannan itikadi, mutum itikadi da guluwi zai iya kai mutum a mustawan ya zamanto kenan ya kafurta. Da ke cewa laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Hakenan wannan maganan da suka yi jingina ma Annabi Isa alaihi salam uluhiyya, wannan ya tabbatar da cewa sun kafurta. To haka kenan mawqifin Alkur'ani mai girma mawqifi ne mai tsanani sosan gaske game da abin da ya shahi wannan itikadin. Sannan kuma Alkur'ani yana hani da shi, hani mai tsanani, kuma bai cancanci ma'abucin addini ba ya zamanto Yana guluwi a cikin addini.
yana guluwi.
Saboda haka akan wannan asasin za mu iya ganin bayanai da daman gaske wanda suka zo a cikin masadir na makarantu na musulunci, bayanai na manzo sallallahu alaihi wa sallam da ma a'imma na Ahlul Bait alaihi wasalam wanda
suka yi bayani.
Suka yi bayani kan cewa ya zamanto an nisanci wannan hanya ɗin. To akan wannan asasin ta ya zai yi zamanto sun ba kansu wannan dama ya zamanto sun jingina ma makaranta ta Ahlul Bait alaihi wasalam cewa suna yin guluwi? Wani lokaci mutum zai iya samun shubha game da wata ƙadiyya, ya zamanto misali hadisi ne ya gani a cikin masadar ɗinsu wanda bai fahimci hakikanin wannan hadisin ba, akan wannan hadisi, asasin wannan hadisi sai zamanto zai jingina musu wannan guluwi ne.
Guluwi ne, eh.
Wani lokaci game da abin da ya shahi tarihin su a'imma ko kuma siransu, game da wasu karamomi ko kuma wasu mu'ujizozi wanda suka bayyana ta hanyar su, sai zamanto kan wannan asan sai ce wannan guluwi ne.
Ko kuma wata falala, ma'ana wata falala ta ziyararsu, a ce ma'ana in ka ziyarci wane lokacin aikin haji kamar kana da aikin haji kaza.
Ko abin da ya shafi falala da sauran, zamanto kamar ana ba su kenan wani mustawa wanda suna ganin
ko abin da ya shafi kamar aikin haji yanzu an ce in ka ziyarci wani lokacin aikin haji kamar kana da aiki kaza, sai Allah ya fara duban ka kafin ya duba wanda suke hawan Arfa.
Na'am, ire-iren waɗannan bayanan zai zamanto kenan ba su tahammulin, sannan kuma ba su fahimtar hakikanin su. Tunda galiban waɗannan ruwayoyi ɗin za ka samu akwai bayanai na malamai a kansu.
Gaskiya ne.
Kuma idan mutum ya ji a kansu kai tsaye, zai iya zamanto kenan ya hita da wannan natija na tunanin cewa ko an yi guluwi ko an zurfafa ko an wuce gona da iri ko abin da ya kama da haka.
Gaskiya ne.
To kaga kenan zai zamanto kenan a ko da yaushe mutum zai kasance idan ya zurfafa aƙidan shi game da wani, to zai zamanto kenan ya yi guluwi cikin ƙadiyan wannan. Misali imami ne ko annabi ne. To kaga kuma galiban abubuwan da inda ake samun ire-iren wannan tunanin da irin wannan itikadin, za ka samu yana samun asali ne daga su, wato wanda suke mabiya. Wanda suke mabiya galiban suna ji da jagororinsu. Kuma suna ganin kimansu, suna ƙaddara su.
Suna yi musu biyayya,
Saboda haka suna son a ce jagororinsu sun yi kowa. Sun yi kowa abin sifofi na kamala. To sai zamanto suna ƙoƙarin ƙirƙiran wasu falala da kuma wasu darajoji ko wasu maƙamat don su jingina musu ma jagororin nasu. To wannan sannu sannu idan an kai, za a kai wata marhalar da za su jingina musu maƙamin da yake ba maƙamin su ba ne. Ya zamanto kenan matsayin da za su jingina musu ba matsayin su ba ne. Sannan kuma sannu sannu wannan abin sai ya kai su, ya zamanto ya shiga, ya kai su cikin ƙadiyan abin tarko na guluwi.
Subhanallah.
Amma ya zamanto sun je sun yi itikadin cewa wannan alloli ne ma ko kuma wannan iyayen giji ne.
Ko wannan abubuwan bauta ne.
Na'am. Kamar akwai waɗansu makarantun ai ko kuma wasu ɗariƙu da suke shigen irin waɗannan abubuwa haka sosai.
Za ka samu irin haka nan, kana iya ka tsinci irin wannan cikin waƙoƙinsu ko kuma cikin yabo da suke da sauransu.
Sosai ma kuwa.
Wasu maganganu wanda kana ganin ana akwai hita hankali sosan gaske a ciki. To kaga kenan dun daga ɓangaren su mabiya ne ake samun wannan.
Na'am.
Su misali waɗanda wanda zai hito misali a matsayin shi jagora ne ya ce shi misali abin bauta ne ko kuma shi Ubangiji ne.
Na'am.
Za ka samu kaɗan ne sosan gaske.
Na'am.
Amma galiban za ka samu wanda suke aza daga mabiya ne Sai zamanto su kan kansu wanda ake bi ɗin jagororin sun fara tsammanin cewa abin da ake faɗi a Gaskiya ne.
Wato daga mabiya ne abubuwan suke faruwa. Gaskiya ne.
To zai zamanto kenan sun yi inhirafi, sun ɓace.
Subhanallah.
Kuma waɗanda suke biyayya gare su ma sun ɓace.
Ya salam.
Kaga kenan abin yana da haɗari sosan gaske. Kenan su misali kamin ya zamanto wani ya jingina ma wani musulmi kan cewa shi ɗan guluwi ne, saboda ma'anar shi ne kana cewa mutumin kafiri ne. Saboda ma daman ka ce yana itikadi da cewa jagororin shi iyayen giji ne.
Na'am.
Kana jingina masa shirk kenan.
Gaskiya.
Kana kafurta shi kenan. Kaga kenan akan kan wannan itikadin zai zamanto kenan kana aika halatta jinin shi.
Ƙwarai.
Kana aika zartar da hukunci akan shi, abin da ya kamata. Kaga kenan da haɗari. Kenan dole ya zamanto mutum ya yi dukka ya tabbatar kamin ya zamanto ya jehe wani da guluwi.
Gaskiya ne. Na'am.
To yana buƙatar ya zamanto ya yi dukka.
Gaskiya ne.
Musamman su taraful muqabil, kamar ɓangaren su wanda suka saba wa makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, suna tuhuman mabiya makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam da cewa suna yin guluwi a cikin a'imma ɗinsu.
Na'am.
To amma in aka bincika cikin masadirkansu, su ma za a iya samu abubuwa da daman gaske wanda kuma suke tabbatar da cewa su ma suna yin guluwi a cikin sahabbai.
Da suke yi. Su ne ma suke yin guluwi ɗin. Na'am.
To kaga kenan kai da kake zaune cikin gida na gilashi, bai kamata ya zamanto ka fara wasan jifa ba.
Na'am. Gaskiya ne, saboda ka san aka jefo fa to fa tararratsa ne.
Ka gani? To ka gani zai zamanto akwai haɗari. To almuhim yana da kyau ya zamanto duk abin da za ka wajjaha, duk wata aƙida da za ka jehe wani da shi ko duk wani tunanin da za ka jehe wani da shi, yana buƙatar ya zamanto ka tabbatar hakan nan ne.
Gaskiya ne.
Ko da ko wasu ababe ne ka ɗauka kan cewa tun da dai akwai misali hadisi kaza a cikin littafin su ingantacce kaza, to saboda haka aƙidan su kenan.
Na'am.
Wannan bai zama dalili.
Gaskiya ne.
Dole kana buƙatan ka ji bayanan malamansu game da wannan aya da suke magana akan shi, ko wannan hadisin da suke magana akan shi, ko ma wannan tunanin da suke magana akan shi game da abin da ya shahi siran a'imma ko kuma tarihin a'imma.
Na'am. Na'am. Na'am.
Misali irin karamominsu, irin falalolinsu, irin mu'ujizozinsu. Bayan wannan sai zamanto kenan ka iya ɗaukan binnan mawƙifi wanda za ka iya ka wajjaha wata aƙida zuwa gare su ko wani tunani. Amma in ba haka nan ba zai kasance kenan akwai zalunci cikin al'amuran.
Gaskiya ne malam.
To kenan muna iya ganin ita asasan wannan zahira ɗin ta guluwi a cikin duniyar musulunci akwai shi.
Na'am.
Kuma muna iya ganin tarihi ya tabbatar da haka, kamar yadda misali yanzu kadiyan ahlul kitab muke ganin Allah subhanahu wa ta'ala yana hana su da ya zamanto sun yi guluwi a cikin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, kan cewa Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne.
Na'am.
Hakanan abin nan bawa ne na Allah subhanahu wa ta'ala kuma manzo ne.
Na'am.
Saboda haka kasu zurfafa a cikin al'amarin shi, kasu ba shi matsayi na uluhiyya. To haka kenan wanda ya nuna kenan wannan abu yana da tarihi, da tsawon tarihi.
Gaskiya ne.
To haka nan ko a cikin musulunci a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam, haka nan kuma a lokacin a'imma alaihimus salam, za ka iya ganin akwai wanda suke ɗauke da irin wannan tunanin.
Na'am.
Sakamakon wani abun da za su gani ya buga musu ƙwaƙwalwa.
Irin na mu'jiza haka ko dai wani abu dai wanda zai ɗan rikita su su rasa kana kan gadon al'amarin.
Na'am. Shi kenan kawai sai Na'am. To yani sai su ce wannan ya nuna kenan akwai wani abu.
Za a ce wannan ko karama ce ko kuma anya wannan ba wani al'amari ne yake zuwa a gare shi ba.
To wannan kaga kenan ya nuna kenan wannan zahira ɗin akwai ta a cikin musulunci, sannan kuma Tana da tarihi zaunanne nata.
Na'am.
To kamar su wanda suke ƙoƙarin wajjaha wannan shubha ɗin zuwa ga makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, su suna cewa misali 'yan Shi'a suna cewa abin nan a'imma ɗinsu iyayen giji ne.
Na'am.
Sannan suna itikadin uluhiyya a cikinsu, wato suna ganin cewa su abin bauta ne.
Subhanallah.
Wato wanda kenan ba Allah ba. Kenan a nan wurin suna tuhuman su da shirk. Hakanan kuma suna tuhuman su da kafirci. Kaga kenan in har misali aka bincika cikin tarihi, aka samu misali wasu mutane wanda misali ko akan kuskure suka je suka yi wannan itikadin.
Na'am.
Bai dace zamanto an ce misali a ce 'yan Shi'a suke wannan abin ba. Tunda misali, tunda an ce zahira ce wadda wato wani al'amari ne wanda yake bayyane.
Gaskiya ne.
Kuma ana samun shi a cikin musulmi. Ba dan an same shi ba ne cikin musulmi yake nuna kenan aƙidan musulmi ne.
Gaskiya ne.
Hakanan ba dan an same shi misali ba cikin wasu wanda suka yi iddi'a'in su mabiya ne na a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam, yake nuna kenan su ɗin misali sai a ce kenan duk mabiya, duk wanda yake mabiyin a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam zai kasance kenan ɗan guluwi.
Na'am. Ma'ana suna guluwi.
Ba wannan yake kenan su kan musamman idan mun ga mawaƙif ɗin su kan kansu a'imma game da waɗannan mutane, za mu ga kenan sun nisantar da su sosan gaske daga gare su.
Na'am. Na'am.
Kuma nisantarwa mai tsananin sosan gaske. Wanda ya nuna kenan bayan da za ka yi ka jingina su ya zuwa ga ka ce misali mabiyan a'imma ne.
Na'am.
Ko ka ce musu misali 'yan Shi'a ne. Ko ka ce musu misali musulmi ne ma.
Gaskiya ne.
Baka da wannan dan saboda suna hita cikin musulunci. Ma dama suna ɗauke da wannan itikadi.
Subhanallah.
Musulmi bai yiwa ya zamanto yana itikadi da guluwi sawa'an cikin sha'anin wani malamin shi ne.
Na'am.
Ko kuma wani shehin shi ko kuma wani limamin shi misali. Ko kuma misali cikin ƙadiyyar ma annabin shi.
Na'am.
Bai da wannan dama. In yayi zai zamanto kenan ya hita cikin musulunci.
Na'am.
Saboda jingina ma bayan Allah ne abin da yake ba haƙƙinsu ba.
Na'am.
Haƙƙi na Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga kenan zai zamanto kenan ba a yi insafi ba idan har ya zamanto,
Ma'ana an kasa rarrabewa.
an sami misali wasu sun ruɗu da wasu abubuwa da suka gani daga ta hanyar a'imma.
Na'am.
Sai zamanto sun jingina musu cewa ai wannan ya nuna kenan Ubangiji ne.
Na'am.
Ko wannan ya nuna kenan shi abin bauta ne. Ko wannan misali ya nuna Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ittihadi da shi.
Na'am.
Ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya shiga cikin shi. A ƙarshe suka zama abu ɗaya.
Ya salam.
Misali, kamar da suke faɗiwa. Kaga kenan baka da wannan dama.
Na'am.
Saboda misali wani ne ko wasu ne suka sake hanya, bai yiwuwa ya zamanto ka jingina wannan sake hanya ɗin ya zuwa ga dukkan mabiya wannan makaranta ɗin.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
In kai haka ba kai adalci ba.
Sai dai ka ware su, su waɗanda suke wannan abin ka ce musu su ne suke kan ɓata kan.
Na'am. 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 Kamar yadda za a iya samun su misali a ɓangaren makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam.
Na'am.
Hakanan za a iya samun su a makaranta na Ahlus Sunnah.
Gaskiya ne.
Wanda misali suka zurfafa a cikin ƙadiyyan sahabbai.
Gaskiya ne.
Amma misali suka fifita su akan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Maganganu masu girman gaskiya, wasu maganganu wanda za su in ka yarda da su zai zamanto kenan ma za ka aza alaman tambaya ma akan kasantuwan Allah subhanahu wa ta'ala adili ne ko kuma mai hikima ne ko abin da ya kama da haka.
Ka fita daga musulunci ma gaba ɗaya. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Musamman galibin abin da ake, abin nan ake cewa wanda suke itikadi da guluwi zai zamanto kenan ya istilzamin sun ba Allah subhanahu wa ta'ala jiki kenan ko kuma sun shabbaha Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Kaga kenan saboda suna itikadin uluhiyya ne ko kuma rububiyya a cikin wanda yake jiki ne, ba wani wanda yake shakkun cewa misali ba jiki ne ba, mutum ne misali.
Na'am.
Wanda yake kenan zai kasance kenan irtibati da huduth.
Na'am.
Wato baya da irtibati da ƙidam. Wato shi kenan zai kasance fararre ne.
Na'am.
Sannan kuma zai kasance kenan mabuƙaci ne zuwa ga wanda zai samar da shi.
Gaskiya ne.
Kaga kenan duk wannan zai zamanto kenan in ka jingina musu uluhiyya da rububiyya zai zamanto kenan ya istilzamin kafirci wal azbila.
To idan ka koma misali game da abin da ya shahi abin da ya ingiza su zuwa ga su tuhumi misali makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam da wannan tuhuma din. In cewa misali za ka iya ganin wannan zahira wanda suka yi guluwi a cikin haƙƙin manzo sallallahu alaihi wa sallam ko kuma shi a'imma alaihimus salam. Amma mafi yawan halolin da ake samu, mafi yawan halat da ake samu na guluwi a cikin duniyar musulunci, za ka samu kenan ta shakkalu ne ta hanyar shaksiyan shi Imamu Ali alaihi salam.
Na'am.
Ka gani kamar yadda misali irin za mu iya ganin misali shi Imam Ali alaihi salam, Allah subhanahu wa ta'ala ya masa falaloli da yawa da kuma baiwa da yawa.
Sosai.
Kuma karamomi da dama sun bayyana ta hanyar shi. Wannan ya sa wasu daga cikin wanda suke iddi'ayin musulunci kuma suke iddi'ayin ma intima'i zuwa ga hanyar shi, sai zamanto kenan sun kasa tahammulin irin wannan yanayin, sai zamanto wannan ya ingiza su, ya zamanto kenan sun yi itikadin uluhiyya a cikin ƙadiyyar shi.
Musamman irin maganganu masu girma da yake yi Imam Ali alaihi salam, irin na san yadda na san sararin samaniya.
Eh, na'am. Misali kan misali game da abin da ya shahi ilimin shi, Game da abin da ya shahi hikimomin shi, game da abin da ya shahi jarumtan shi.
Ilimi ba.
Yana daga cikin abubuwan da suke shige ma wasu duhu, suna ganin cewa kawai wannan akwai wani al'amari tare da shi. To kaga kuma sannu sannu irin wannan ya zamanto kenan idan shaiɗan ya shiga cikin al'amarin, sai zamanto kawai an saki hanya.
kuma sai al'amarin ya lalace. To akramakallahu, kafin mu shiga ciki mai nisa sosai, to ana ɗan nuna mun lokaci da za mu je hutu.
To shi yasa Na'am. Okay, to insha Allah.
Insha Allah mun dawo za mu ɗora malam.
Okay.
Na masu kallon mu, mun kawo kan gaba da za mu koma hutu. Idan mun dawo za mu koma ga malam domin mu ɗora daga inda muka tsaya. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To masu kallon mu, barkan mu dawowa daga hutu da takaitacce da muka tafi. Inda kafin mu tafi hutu malami ne mana bayani akan abin da ya shafi zargin da ake wa makarantar ta Ahlul Baiti akan abin da ya shafi guluwi. To kuma sai muka kawo kan gabar da muka tafi hutu. To yanzu za mu koma ga malam domin mu ɗora daga inda muka tsaya. Insha Allah, akramakallahu. Na dawo gare ku.
Kenan kamar yadda muka yi ishara kan cewa wannan zahira ta gulu, ta zurfafa da kuma wuce gona da iri a cikin sha'anin addini, wani abu ne wanda yake bayyane.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma a tarihin addinin musulunci, idan mutum zai murur kan tarihin addinin musulunci, zai iya ganin hakan ya afku, sawa'an misali akan shi manzo ne sallallahu alaihi wa alihi sallam, ko kuma akan a'imma na Ahlul Bait alaihi salam, musamman shi Imamu Ali alaihi salam.
Na'am. Na'am. Alayhi salam.
Kan cewa mafi yawan halat da ake nakaltowa na cewa an yi guluwi a cikin wata shakhsiya, za ka samu kenan zai kasance kenan kan shi Imam Ali alaihi salam.
Na'am. Na'am, ake ɗora ta ba?
Na'am.
Na'am.
Dun da cewa misali kamar yadda muka taɓa ishara a kan shi, misali 'yan shi'a ana tuhumansu da cewa suna guluwi a cikin a'imma ɗinsu.
Na'am.
Ko da ko suna wadan suna itikadi da cewa a'imman su ma'asumai ne.
Na'am.
Watan kenan idan dan ka ce imamin ka ma'asum ne, kawai sai a ce guluwi ne kake a ciki.
Na'am. Ma'ana ka ce ma'asumi ne ba zai saɓo ba.
Misali ka ce imamin ka bayan zunubi, bayan kuskure, sai a ce kawai shi kenan ka zurfafa a cikin shi.
Na'am. Ka yi guluwi.
Inda ɗan adam ne kawai yana kuskure. Misali.
Subhanallah.
Alhali su misali wanda suke wajjaha wannan shubha ɗin, idan za ka yi muraja'an abubuwan da suka faɗa game da waɗanda suke ganin jagororinsu ne cikin sahabbai, to za ka samu suna da maganganu wanda suke wuce hankali sosan gaske, wanda yake nuna suna itikadi ma da cewa masumai ne amalan, ko da ba su yi to ba su in ma ka tambaye su misali cewa sahabi wane misali da kake ma difa'i ma'asumi ne, zai ce maka a ba ma'asumi ba ne.
Na'am.
Amma ba zai taɓa yadda ka jingina masa kuskure ba.
Ƙwarai ma kuwa.
Ko ka jingina masa laifi. Kaga kenan a aikace.
A aikace ya tabbatar da ma'asumi ne.
Eh, mu'amalan masumai ne suke da su, amma suna ce ba su itikadi da shi. To haka nan za ka iya samun ɓangaren ma abin da ya shahi guluwi da kuma zurfafa. Za ka samu ki misali za su ce maka mun ba mu guluwi a cikin sahabbai. Amma idan za ka yi muraja'an wasu maganganu da suka faɗi kan sahabbai, wanda har ma suka ɗaga shi birbishin manzo sallallahu alaihi wa sallam, zai iya nuna maka Akwai wannan guluwi.
guluwi ne.
To kaga kenan duk ɓangare guda biyu duka ya kamata ya zamanto akwai insafi, akwai adalci. In za ka jingina ma wani, ya zamanto ka jingina mai shi ɗin, kuma ka bayyana mawqifin malamai mana game da abin da ya shahi wani al'amarin, sai ya zamanto
Gaskiya ne. Ma'ana yaya malamai suka yi duba ga izuwa shi wannan al'amarin?
Menene Yawwa, wannan yana da muhimmanci sosan gaske.
Me maganganun su akai?
In ba haka nan zai zamanto kenan a musulunci ba za a samu zaman lahiya ba.
Gaskiya ne.
Zai zamanto kenan kawai ya zamanto amaliya ne na tuhuma. Wannan ya tuhumi wannan, wannan ya tuhumi wannan, kuma a ƙarshe ba za a cimma natija ba.
Gaskiya ne.
Amma a yi insafi, sai a ba kowa dama ya zamanto cikin 'yanci ya zaɓi menene aƙidan shi, kuma ya zaɓi abin da ya kwanta mai a zuciyan shi, ko abin da ya zamanto kenan ya yi daidai da dalili da kuma hujja.
Gaskiya ne.
Wanda shine dama galiban abin da yake kwanta mutum. In ka ga misali magana ya kwanta mutum, mutum ya natsu da shi, ya yi iktina'i da shi, to akan asasan dalilan da ya gani akan shi ne da kuma hujjoji wanda suke masu ƙarfi, wanda suna muwafaƙan fitra, suna muwafaƙan hankali, kuma zuciya tana natsuwa da su.
Ma'ana ya
Wannan shine. To kamar misali za ka iya ganin irin wannan bayani game da abin da ya shahi wannan zahira ɗin. Tunda mun ce zalunci ne babba sosan gaske zamanto ka ce mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam suna daga cikin gulat.
Gaskiya ne.
Misali. Ko suna zurfafawa a cikin sha'anin a'imma, ko suna itikadi da uluhiyyan a'imma ko rububiyyansu. Kuskure ne. Saboda su asasan a makarantar Ahlul Bait alaihimus salam ba su yi ma itibarin waɗannan mutane musulmi ba.
Gaskiya ne.
Balantana ya zamanto an ci a ci mabiyan a'imma ne. Kamar akwai bayanin da Sheikh Al-Mufid rahmatullahi ta'ala alaihi yake daidai daga cikin malamai na makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam. A cikin littafin shi Tashihul I'tiqadat, shahi na 109, ya yi bayani game da abin da ya shahi sha'anin gulat. Yana cewa al-gulatu min al-mutazahirina bil Islam hum alladhina nasabu amir al-mu'minin wal a'imma min dhurriyyatihi alayhimus salam ila al-uluhiyya wan nubuwwa wa wasafuhum min al-fadl fi ad-din wad dunya ila ma tajawazu fihi al-hadd. Wa kharaju an al-qasd wa hum dullal kuffar. حكم فيهم أمير المؤمنين بالقتل والتحريق بالنار، وقضت الأئمة عليهم السلام عليهم بالإكفار والخروج عن الإسلام.
Na'am.
Wannan abin da ɗaya daga cikin malamai na makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam yake faɗa, Sheikh Al-Mufid, a cikin littafin Tashihul I'tiqadat.
Mufid,
Yana cewa su wanda ake kira gulat, wanda kenan suke zurfafawa a cikin sha'anin a'imma, wanda suka wuce gona da iri a cikin sha'anin a'imma, wanda suna tazahur da musulunci, wato suna nuna cewa su musulmi ne, ko kuma suna ƙoƙarin nuna kenan sifantuwa da shi addinin musulunci. Alhali abubuwan da suke misali sun jingina ma a'imma alaihimus salam, kamar misali su ne wanda suka jingina ma Amirul Mu'minin alaihi salam da kuma a'imma daga cikin zuriyarsa alaihimus salam, sun jingina su zuwa ga uluhiyya. Ma'ana sun yi itikadin cewa su iyayen giji ne, sannan kuma ababen bauta ne. Sannan sun jingina musu ma annabta, sannan kuma sun sifanta su, sun ba su falala a cikin addini da kuma duniya ya zuwa ga abin da ya wuce haddinsu. Saboda haka su wannan sun fita daga hanya madaidaiciya. Kaga kenan al'amura guda biyu ne, kuma ifrat ko kuma tafrit. Wasu suna wuce gona da iri, ya zamanto sun hita kan hanya. Wasu kuma suna kasa kaiwa, ya zamanto ba su kai ga hanya ba. To kaga dukkan su ba abin yabo ba ne. Kenan lazimi ne zamanto mutum ya kama hanya madaidaiciya ba tare da ifrat ba ko tafrit.
Ko tafrit.
Saboda haka ya ce waɗannan ɓatattu ne kuma kafirai ne.
Saboda haka Imam Ali alayhi salam ya yi hukunci akan waɗannan mutanen da kisa, da ƙonewa da wuta. Sannan a'imma alaihi salam su ma sun yi hukunci a kansu kan cewa misali kafirai ne, sannan kuma kan cewa sun fita daga musulunci. To ka duba ga misali irin wannan bayani na malamai na makaranta na Ahlul Bait alaihi salam, yanda suke fayyace ko waɗannan mutanen, wannan firqa ɗin ta gulat, yanda suke bayyana su, kuma suke nuna mawqifan a'imma alaihi salam game da waɗannan mutane. To amma misali sai mutum ya ruhe idon shi saboda adawa da makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam da kuma ta'assubanci na mazhabi.
Gaskiya ne.
Kawai sai ce ai 'yan Shi'a gulatu ne. Saboda haka kafirai ne. Hali ga abin da malaman Shi'an suke cewa game da waɗannan mutane, kan cewa asasan waɗannan mutanen su ba ma cikin musulunci suke ba.
Gaskiya ne. Ma'ana dai
A'imma ba su yarda da musuluncin su ba, balantana wai a jingina su ga a'imma a ce wai 'yan Shi'an su ne.
To ai da yake akwai suna neman dama abin da za su yi musu sharri, to shine dole sai sun yi ƙoƙari sun ƙirƙiro abubuwan da su tabbatar da cewa Kafirai ne.
Shine ma al'asaf. Hakan za ka iya samun bayanai na abin nan na malamai su kan kansu na sunna, kama abin da ya zo a cikin Alfarq bain alfiraq na Abdul Qahir al-Baghdadi. Ya zo a cikin babi na 4 inda yake bayanin game da abin da ya shahi bambancin firaq na aqidu, inda yake cewa ثم قال الفرق المنتسبة إلى الإسلام في الظاهر مع خروجها عن جملة الأمة 20 فرقة. ثم ذكر أسماء فرق الغلاة. Yana cewa watan ƙungiyoyi da kuma firaq na addinin musulunci wanda suke intisabin kansu ya zuwa ga musulunci a zahiri, watan zahiran suna ganin cewa su musulmi ne, amma sun fita daga ainihin watan jumlan al'umman musulmi. Ya lissafa su misali firaq guda 20, wanda daga cikinsu ya ambace firaq na gulat, wanda suka yi guluwi a cikin sha'anin ko misali manzo, ko a cikin sha'anin a'imma, ko a cikin sha'anin Imam Ali alayhi salam. Hakanan kuma za ka samu wannan malaman sunna ne. Hakanan kuma za ka samu bayanin da Asfara'ini ya yi a cikin littafin shi mai suna At-Tabsir fi Din. Shi ma ya ishara kan wannan shahi na 123. Inda ƙarƙashin unwanin inda yake cewa firaqu ahlil bid'a allazina yantasibuna ila dinil islam wala yu'adduna fi zumratil muslimin. Ƙarƙashin wannan unwanin ya yi wannan bayani, wato kenan firaq wanda su ahalin bid'a ne, kuma wanda suna intisabin kansu ya zuwa ga addinin musulunci, wato suna jingina kansu ya zuwa ga addinin musulunci, amma ba a lissafa su a cikin jama'an musulmi. Saboda bai yiwa ya zamanto mutum ya ci ya ɗauki sunan shi musulmi ne, a lokaci guda kuma ya zamanto yana jingina ma wani halitta na Allah subhanahu wa ta'ala sifan da ya dace da Allah subhanahu wa ta'ala, jingina masa uluhiyya ko kuma rububiyya. To kaga misali su kan kansu misali malaman sunna wanda suka yi bayani game da ainihin watan waɗannan firqa na gulat, ba su lissafa su cikin musulmi ba, kamar yadda su ma malaman shi'a ba su lissafa su cikin musulmi ba. Sannan kamar yadda su kan kansu a'imma wanda 'yan shi'a suke biya gare su sun nisanta su da kansu, sannan kuma sun yi hukunci akan kafircin su.
Gaskiya ne.
Kaga kenan ba adalci ba ne misali ka ce misali mabiya Ahlul Bait gulata ne misali, ko ka ce misali 'yan shi'a 'yan guluwi ne, baka da wannan dama. Da an samu misali wasu ɗaiɗaiku sun yi wanda kuma a'imma sun yi hukunci a kansu.
Ƙwarai ma.
Asasan sun fita daga musulunci, ba maganan shi'ancin su ake ba. To kaga kenan inda idan misali su makaranta na Ahlul Bait alaihi salam su ma suka ce za su yi irin wannan raddin, zai zamanto kenan ba za a kai ga Natija ba.
Gaskiya ne.
Kan saboda su kan su ma suna da wannan ɓangare din. Muna iya ganin misali ko a zamaninmu na yanzu za ka iya samu wasu daga cikin Ahlus Sunna suna wasu manganu wanda wannan manganu guluwi ne ƙarara, kuma ba wanda yake shakkun kasantuwan wannan abin guluwi ne. Amma kuma bai zamanto misali an ɗauki wannan mawƙifin da su suke ɗauka, misali a ce dukkan Ahlus Sunna 'yan guluwi ne.
Eh, 'yan guluwi ne ba.
Wasu jama'a dai kuma sun sake hanya. Wannan shine insafi. Kada ya zamanto kawai kai kana ta'assubi da mazhabinka, ya zamanto ya ruhe maka ido, ka kasa yin insafi ma wani.
Gaskiya ne. Amma ma'al asaf, akramakallah, waɗansu da yawa ai idon ne nasu yake rufewa, shi yasa suke ganin wato baikon wasu, su ba sa ganin nasu.
Shine ma'al asaf. Ma'al asaf. Da kuma misali ayoyin Alkur'ani sun nuna misali wala yajrimannakum shana'anu qaumin
ala alla ta'dilu qaumin an saddukum.
Ka gani. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Cikin wata aya ko kaga kenan lazim ya zamanto mutum ya sifantu da wannan sifa din, musamman cikin bahasin abin da ya shahi aqidu.
Na'am.
To kuma akwai bayanai da duk za mu iya ganin malamanmu sun yi kan cewa misali alamomi na guluwi, misali wani alama wanda wani lokaci misali wani zai iya ganin, kamar yadda muka ishara da farko, wani zai iya ganin wani hadisi, wani zai iya ganin wata aya wanda wasu malamai suka fassara, ko ya ga wani falala, ko ya ga wani karama, ko wani mu'jiza, sai zamanto ya ruɗu akan wannan asasi, sai ce wannan abin guluwi ne.
Ma'ana sai ƙwaƙwalwarsa Eh, sosai.
Alhali ba guluwi ba ne.
Na'am.
To shi yasa malamai sun yi bayani misali menene alamomi na guluwi.
Na'am.
Ta ya za a gane cewa misali abu kaza guluwi ne, sannan kuma menene alaman shi. Wannan shi ma da muhimmanci saboda tashkisin irin wannan. Don wani lokaci misali wani zai iya zuwa ya ruɗe ka a cikin makarantu na addinin Musulunci, sawa'an makarantu ne na makaranta ce ta Ahlul Bait ko kuma makaranta ta Ahlus Sunna, da wasu maganganu. In dai baka da ittila'at sosai, baka da masaniya game da abin da ya shahi addini, zai iya ruɗe ka ya zamanto ya saka cikin wannan tarko ɗin. Sawa'an shi kan kanshi ya sani ko bai sani ba.
Ƙwarai ma kuwa.
To kaga misali aƙalla in ka ji alamomin da ka fara jin irin wannan bayanan, kama hanya.
To daman ka riga ka sani.
Akwai maganan sakin hanya cikin al'amura. To shi yasa aka samu akwai abin nan bayanai wanda malamai suka ishara akan cewa misali su kan kansu wanda suke da wannan firak ɗin na gulat suna da maganganu da kuma wasu sifofi wanda suke jingina ma wanda suke zurfafa a cikin al'amuransu, wanda kana jin ƙanshin guluwi a cikin shi.
Na'am.
Alal misali sun ishara nan wurin kan cewa akwai al-i'tiqad bi uluhiyyatin nabi sallallahu alaihi wa alihi aw amir al-mu'minin aw a'immati ahli al-bait alaihim assalam.
Na'am.
Kaga kenan da kaga mutum ya fara kawo maka maganan cewa misali manzo misali yana da uluhiyya misali, ko kuma abin bauta ne misali, ko kuma Ubangiji ne, ko kuma Imam Ali misali, ko kuma wani daga cikin a'imma alaihimus salam, daga cikin a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam, da kaji ya fara jingina musu uluhiyya, to shikenan kawai wannan guluwi ne.
Na'am.
Kaga kenan alama ce bayyananna ƙarara kan cewa misali ya zaka manzo ne, annabin Allah subhanahu wa ta'ala ne, ma'aiki ne, bawa ne na Allah subhanahu wa ta'ala, ya zaka jingina masa uluhiyya?
Gaskiya ne.
Imam Ali alaihi salam shi ma haka nan, sauran a'imma na Ahlul Bait alaihi salam su ma haka nan. Yanda ka ji irin wannan bayanan ya kamata ya zamanto ka nisance ire-iren waɗannan tunani.
Gaskiya ne.
Na biyu sun ce al-i'tiqad bi tafwidi tadbir al-alam ila an-nabi sallallahu alaihi wa alihi aw ila amir al-mu'minin aw ila a'immati ahli al-bait alaihim assalam aw ghairihim.
Na'am.
I'tiqadi da cewa misali tafiyar da al'amura na wannan duniya din an fawwada shi zuwa ga shi manzo sallallahu alaihi wa sallam, ko kuma zuwa ga Imam Ali alaihi salam, ko kuma zuwa ga a'imma na Ahlul Bait alaihi salam, ko ma wasu su misali wanda ba a'imma ba, misali daga cikin ko malaman Shi'a ko kuma wasu bayan Allah salihai, a ce misali tadbir kan wannan duniya din a hannunsu yake, an fawwada shi zuwa gare su. Wato kamar mutanen abin da suke cewa Allah subhanahu wata'ala da ya halicci manzo ko ya halicci a'imma ko ya halicci wannan mutanen, to shikenan bayan ya halicce su bai yi wani abu ba.
Kawai sai zamanto kenan ya fawwada musu su.
Su ne suke yi komai.
Ya zamanto duk abin da ya shahi tahiyar da wannan duniya ɗin, kan abin da ya shahi halittar mutane, kan abin da ya shahi azurta su, kan abin da ya shahi tahiyar da al'amuransu, renonsu da kuma komai su suke yi. Shi Allah kamar Ka ƙirƙiri agogo, ka aje shi,
kawai halitta yi shi Allah. baka sa mai batir ba.
Ka sa mai batir, yana ta aiki shi kaɗai. Kai ka ƙara naka. Kamar da suke sifanta su mufawwida suke sifanta Allah subhanahu wa ta'ala kan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya zare ƙuduran shi, ya bar komai, ya zamanto kenan ya tahiyar da al'amuran kanshi. To kaga kenan wurin kamar in har ya zamanto kana ganin kenan an fawwada tahiyar da wannan duniya ɗin ga shi manzo ko Imam ko wasu a'imma ko wani bawan Allah subhanahu wa ta'ala, zai kasance kenan wannan magana akwai ƙanshin guluwi a cikin shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda kaga kenan ana ayyuka ne wanda suka keɓance Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala shine mudabbir na wannan duniyan gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Shine rabbul alamin.
Yudabbiru al'amra, Yufassilu al-ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun.
Ahsantum. To kaga kenan Da kaji misali ana so a jingina ma wani, to kaga kenan ana neman sake hanya kenan. To haka nan daga cikin alamun da suka ishara kan shi kan cewa al-i'tiqad bi nubuwwati amirul mu'minin. Wani zai ce maka misali Imamu Ali annabi ne.
Kamar yadda waɗansu suke faɗa suke Surutai daban.
Aw sa'ir al-a'imma. Aw ahadu afrad al-umma al-islamiyya. Misali a jingina ma wani imami daga cikin a'imma ko wani daga cikin ɗaiɗaikun al'umma musulmi a ce masa, a ce annabi ne. Yanzu misali wani ya zo ya da'awan cewa shi annabi ne.
Kamar yadda ake Akwai wani masu faɗin cewar ma 'yan Shi'a suna cewa an turo manzon Allah annabta, amma an yi kuskure, Imamu Ali aka turo. Shine aka ba wa manzo. Akwai masu yi sharrin sosai irin wannan.
Akwai saboda misali abubuwan da ko suka ji cikin tarihi ta yi mu samu damu ya zama mun ishara zuwa ga ire-iren wannan maganganu.
Ko kuma Irin marƙadinsu, irin a'imma hakan an ji za ga waɗansu ko girmamawa ne ko wani abu dai, wani ya kafa goshinsa ya yi sujjada ko wani abu dai sai a ce kaga kaga.
Sai a ce Misali suna musu sujada ne.
Suna musu sujjada.
Shi ne haka kenan dukkan misali wani lokaci wasu ayyuka ne za su ga wani yayi. Sai su fahimci cewa wannan aikin misali Allah kaɗai ake ma shi, aka yi misali aka yi ma wani.
sosai aka shi Kuma aka yi masa ba.
Alhali misali shi mutum tana maksudin shi ba wannan ba ne. Shi misali wani zai zo lokacin da zai zo haramin Imam ya zamanto ya yi sujuda, yana sujuda ne yana gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba shi tawfiƙin zuwa wannan ziyara ɗin.
Ko sujudu shukur ba. Ya zo ya
Kaga ba imami yake ma.
Gaskiya ne.
Amma misali wanda yake kallon shi daga waje yana ganin kawai yana masa sujuda ne. To kuma kaga kenan saboda kauce ma shubha irin wannan ya kamata ya zamanto an nisanci irin wannan ayyukan kamar yadda malamai suka ishara kan.
So da yawa ma akramakallah irin mutanen nan masu abin nan suna hanawa in suka ga mutum ya tafi zai yi irin sujjada ɗin, sosai suna hanawa.
Suna hana saboda sun san akwai irin wannan tunanin.
Wani daga can waje zai iya cewar wannan ko yana nufin Allah ne a kwance a wajen nan shi sa zai mai haka.
Ko kuma misali su ga misali a makaranta da Ahlul Bait alaihimus salam wani yana sujada kan turba.
Eh, yauwa,
Misali, ce a ai turban ne ake na ana ma sujada.
Ita ma turba ake wa sujjada ba, eh.
Alhali ana sujada ne kan turba ɗin, ba wai turba wacce ake ma sujada. Da abin da ya kama da haka kenan so da haɗarin abin shine kai abin da baka fahimta ba.
Gaskiya ne.
Bai kamata ka gina tunani ba ko kuma aƙida a kan shi.
Sosai.
Kana buƙatan ka fahimta. Misali ka ga wani yana wani abu ka tambaye shi. Kamar daƙiƙan irin shubuhat ɗin da ake bijirwa da su game da abin da ya shahi tawassuli. Ko kuma istigasa ko wanda suke zuwa ziyarar maraƙid na a'imma alaihimus salam ko na waliyai. In abin misali ka zo ka tambayi shi mutum da yake shafan wannan darih ɗin Imam yana tabarruki da shi. Ka tambaye shi cewa shin wane me kake nufi ne game da wannan abin da kake? Kana nufin abin bautanka ne? Zai ce maka a'a. Ba abin bauta, ina neman albarka ne. Ina tawassuli ne.
Gaskiya ne.
To amma misali abin baka tambaye shi ba ka ga yana irin wannan sumbanta ɗin, yana shafa, yana wani, sai ka ce ga sun bauta ne ake Nana yi. Shi yasa da yawa su wanda suka sa a makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam suna kallon waɗannan wuraren ziyara kamar wuraren bauta ne.
Shi yasa ma ai aka hana Ko marƙadin manzo ai ba sa bari ma ka je ka taɓa wannan abun nan ɗin ba
Suna da wannan shubha ɗin cewa misali kawai da ka je ka wani abu kenan yana nuna bauta ne. Alhali ba haka ba ne.
Sosai.
Tsawon tarihi namu ana iya samun wani ya zamanto ya saki hanya.
Gaskiya ne.
Amma galiban abin da ya zamanto kenan ya abin nan, abin da ya ɗoru a kai shine kan cewa ana tawassuli ne, ana neman albarka ne.
Sosai.
Sannan kuma ana ganin ana tawassuli da su ne zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ba wai ana bauta musu ba ne ko kuma ana ganin su suke da komai da istiƙlali.
Na'am.
To kaga kenan duk wani yana buƙatar ya zamanto kamin mutum ya jefa wani hukunci ko ya jehi wani da wani aƙida ko wani tunani, yana buƙatar ya zamanto ya fahimci hakikatan haka ne mutum yake itikadi ko kuma ba haka yake itikadi ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Kada ya zamanto kenan ya aiki da zahirin abin da mutumin yake a kan shi.
Na'am.
Akan wannan asasin sai ce to tun da aka ga ana kaza saboda haka shirka ne.
Na'am.
Alhali ba haka ba ne. To haka nan kuma sun yi ishara kan cewa
Na'am.
Al-i'tiqad bi annahum ya'lamuna al-ghaib
Na'am.
bi ghairi wahyin aw ilhamin min Allah ta'ala.
Na'am.
Daga misali itiqadi da cewa su watan kenan annabawan misali ko kuma a'imma misali sun san gaibi ba tare da wahayi ba.
Na'am.
Watan ɓangaren annabawa kenan ba tare da wahayi ba.
Na'am.
Ɓangaren a'imma ba tare da ilhami ba daga Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na'am.
Shi ma wannan alama ne na gulu. Watan kenan kaman kana son ka ba su wanda ke da wannan tunanin kamar yana son ya ce kenan suna da wani nau'i, wani istiqlaliya na sanin gaibi ba tare da sanarwar Allah Subhanahu wa Ta'ala ba.
Na'am. Na'am.
Kaman kenan mun duba abin nan kadiyan mu'ujizozi wanda annabawan Allah Subhanahu wa Ta'ala suka yi.
Na'am.
Kamar suna ishara kan cewa da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala suka yi kenan, ba sun yi shi ba ne mustaƙillan.
Na'am.
Ba su da wata istiqlaliya daga zatin Allah Subhanahu wa Ta'ala kuma ƙudura ta Allah Subhanahu wa Ta'ala da ta'ahidan Allah Subhanahu wa Ta'ala suka yi wannan abin, da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala suka yi wannan.
Na'am.
Kenan wani ya zo ya ce maka misali Allah Subhanahu wa Ta'ala shi yake sanar da annabawansa gaibi ta hanyar wahayi.
Na'am.
Haka nan yana sanar da a'imma gaibi ta hanyar ilham.
Na'am.
Kenan ya nuna kenan sanin su da gaibi, wannan ilimin gaibin da suke da shi ba da istiqlaliya ba ne.
Na'am.
Kenan wani ya zo ya ce maka da istiqlaliya ne, ma'anan shi yana son ya ce kenan su kankan suna zaman kansu.
Gaskiya ne.
Kenan suna da wani nau'i na uluhiyya da kuma istiqlaliya daga Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na'am.
Hakanan kuma suna cewa al-i'tiqad bi anna ma'rifata wa mahabbata a'immati ahli al-bait alayhim assalam tughni al-insan an ibadati Allah ta'ala wa an ada'i al-fara'id al-ilahiyya.
Na'am.
Ku cewa misali za ka samu a ce mutum idan yana da itikadi, idan itikadin cewa idan ya san a'imma ko yana son a'imma alaihimus salam, to shi kenan ya wadatar da shi daga dukkan wani ibada.
Na'am.
Kuma ya wadatar da shi daga aiwatar da dukkan wasu farilloli wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya farlanta a kan shi.
Na'am. Ma'ana wannan soyayyar da yake musu shi kenan ta ishe shi.
Shi ma wannan kawai ya isa. Wanda suke tunanin cewa in dai ka san imam kuma kana son su, to ba sai ka yi ibada ba.
Na'am. Subhanallah.
Ka kai duk inda ya kamata ya zamanto a ce mutum ya kai. To kaga wannan shi ma guluwi ne.
Subhanallah.
Hita ne daga hanya. Wannan duk alamomi ne wanda suke bayyana kenan an fara an sake hanya, kuma alamomi ne na guluwi da kuma zurfafa a cikin addini wanda addinin musulunci ko wani addinin musulunci ya hana.
Na'am.
To kaga kenan lazimi zamanto mutum ya san wannan. Malamai sun yi shawarwari daban-daban kan cewa idan ka misali wani ya zo ya ruɗe ka da sunan aƙida ko da sunan son waliyai ko da sunan biyayya ga a'imma, zai zamanto maimakon ya aza ka akan hanya madaidaiciya sai zamanto kenan Ya kautar da mutum.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Sai ya kautar da kai. To madalla.
Allah ya sa da akramakallah, ana nuna mun lokaci. Lokacin yana saurin tafiya sosai.
Ikon Allah.
Muna godiya sosai.
Insha Allah. To Allah ta'ala amfana da mu.
Madalla, insha Allah. To masu kallon mu, da fatan Allah ta'ala ya amfanar da mu abubuwan da muka ji a wajen malam. Yanzu lokaci yayi da za mu ƙara komawa hutu na rabin lokaci. Idan mun dawo za mu buɗe layukan waya kuma domin ku kira ku ba da naku gudunmawa a cikin shi wannan shirin. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu na rabin lokaci, inda kafin mu tafi hutu mun ce za mu buɗe layukan wayar mu idan mun dawo. Ko yanzu waya a buɗe take, za ku iya kira kuma ku ba da naku gudunmawa. Za mu shiga saƙonnin da kuka aiko mana kafin kiran. Saƙonmu na farko ya fito daga, to yana so a sa shi a cikin group ne, wani bawan Allah ne, to kuma masu kula da group ɗin za su duba su gani. Sai Sa'idu Bomo Zaria ya ce, "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alwilaya TV, Sa'idu, muna muku fatan alkhairi domin mu yanzu haka." Na'am, na'am, na'am. Ina muku fatan alkhairi. Sa'idu Bomo Zaria ya ce, ba mu da lantarki kuma yanzu haka ana ci gaba da shari'ar su. To wannan kamar saƙon ba na yanzu ba ne kenan haka. To masu kallon mu, za a iya kiran wato lambar da ake turo ta, da ake kira ta Smile ta WhatsApp. Za a iya kira mai 070 ɗin nan, ita za ku iya kiranta domin a yi magana kai tsaye kenan. Kuma wannan namba, wannan wayar da take hannuna, ita saƙonni ne kaɗai ake turowa. Na'am, to assalamu alaikum warahmatullahi, da wa muke tare akan layi? Assalamu alaikum. To da alamar dai wayarsa ta yanke, da fatan zai sake dawowa. Na'am, sai saƙonmu na gaba ya fito daga namba da ta ƙare da 67 6881. Ya ce, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, malam mai gabatarwa, a isar min da saƙon gaisuwa ta zuwa ga malam." To babu suna dai, malam kuma ya ji saƙon gaisuwa ka, yana amsa maka. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga Mustapha Abdulsamad Kano. Ya ce, "Alwilaya TV Hausa, ina muku barka da wannan lokaci." Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Barka da ƙoƙari.
Alhamdulillah, sannun ku da aiki.
To da wa muke tare akan layi?
Sunana Ɗayyabu Kuka daga Plateau.
To Malam Ɗayyabu, bismillah, muna jinka.
Gaskiya muna godiya wannan Alwilaya TV na ilmantarwa da take mana.
To masha Allah.
Allah saka muku da alheri, Allah sanya alheri.
Na'am, ilahi amin.
Madalla, mun gode.
To masha Allah Malam Ɗayyabu, muna godiya mu ma sosai.
Madalla.
To madalla, Allah ba mu alkhairi. Na'am. Na'am, sai saƙon wani bawan Allah da ya fito ya ce, "Alwilaya TV Hausa, ina muku fatan alkhairi, da fatan za ku tashi lafiya. Allah ya saka muku da haka." Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Da wa muke tare?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Mustapha, barka da warhaka.
Malam Kabiru ana haka, barka da warhaka.
To ya ibada?
Alhamdulillah, ya ayyuka?
To lafiya lau. Ya yara?
To lafiya ƙalau Malam Kabiru, da fatan kuna da lafiya.
To, kamar kullum jarumi na gwani na Sheikh Abdulrahman, Sheikh Harun, ina mashi barka da warhaka.
To madalla, malam yana jinka.
Allah muke roƙo dukkanin kariya, dukkanin tsari, dukkan nasarori na Allah ne. Allah ta'ala ya sada Maulana zai sai Zakzaky ya fi zaula da su.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Malam Musa, matakin farko shine
Na'am.
Allah nake roƙo ya azurta sauran bayin Allah wanda ba su fahimci kiran sai na fi zagulla ba akan makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am.
Allah ta'ala ya fahimtar da su, ya azurta su da wannan arzikin.
Ilahi amin.
Shi karatu a koda yaushe ana yi, in dai ba ta makaranta ta Ahlul Bait ba ne.
Na'am.
Za ji karatun kawai ana yin shi ne babu daɗi, babu wani alamar za gane cewa wannan ana karatu.
Na'am.
Amma daga an ɗauko karatu akan makarantar Ahlul Baiti ne, an ce daga Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam, Imam Ali, Imam Hassan, Imam Hussein, har zuwa mai wannan lokaci Imam Mahdi a jan Fajr Sharif.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Sai ka ji cewa karatu ne dalla dalla, karatu yana shiga yana fita yadda ya kamata.
Na'am.
Muna tawassuli da wannan karatu da ake gudanar, Allah ta'ala ya ƙara jagora na lafiya, ya ƙara ba shi dukkanin kariya.
To ilahi amin.
A ƙarshe na mai ƙara cewa hata min na zilla shiri sai da ki dole da fatan ku tafi, na gode da kulawa.
To masha Allah. Malam Kabiru Anaka.
Na gode.
Muna godiya sosai. Allah ya saka muku da alkhairi kuma. To sai saƙonmu na gaba da ya shigo daga Yahya Suleiman Imrana, Potiskum, Yobe State. Ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Barkanku da warhaka, muna amfana da abubuwa da dama, sai dai mu ce Allah ya biya ku da alkhairi. Sako daga Yahaya Suleiman Imrana Potiskum. To masha Allah Malam Yahaya, mu muna jin daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shirin. To sai saƙonmu na gaba ya fito daga Ahmad Dalhatu Sa'idu, ya ce assalamu alaikum. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Da wa muke tare? Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke tare? Ba ma jin. To da alamar dai wayar ta yanke. Shi wannan Malam Ahmad Dalhatu Sa'idu ya ce assalamu alaikum, muna jin daɗin wannan shirin na magada annabawa, kuma Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, da fatan za ku tashi lafiya. Na'am. Sai saƙonmu na gaba. Na'am. Saƙonmu na gaba ya fito daga wani bawan Allah da nan ba su ta ƙare da 777 a ƙarshe. Ya ce Allah ya saka muku da alkhairi, muna jin daɗin wannan shirye-shiryen naku, da fatan za ku tashi lafiya. Na'am. Ta kusan saƙonnin da suke a hannuna kenan. Na'am, salamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To dai daga dukkan alamu dai wayar tamu yau akwai 'yan matsala kaɗan. Kuma wato ga wani saƙo da ya shigo mana yanzu. Saƙo daga Maryam Yahaya ta ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina muku fatan alkhairi, muna jin daɗin shirye-shiryenku, da fatan za ku tashi lafiya. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam Malam Mustapha.
Na'am. Malam Kabiru ne?
Ya Kabiru Anaka.
To Malam Kabiru, an sake dawowa.
Dala zan yi amfani da wannan zan amfani da wannan dama. Akwai Malam Sa'idu Goma Zaria, na samu saƙonka, idan kana ji na hawan zaka zan amshi namban ka a gurbin Alwilaya da ka turo, zan amshi namban ka a wajen insha Allah ta'ala zan neme ka, kuma insha Allah daga cikin abin da turawa suke cewa towa, zan yi towa, in na samu shiga towa zan biyo ta Zaria in Allah ta'ala idan zan nemi namban ka, kuma za mu haɗu bi iznillah. Da fatan sako na ya samu isa zuwa ga Sa'idu Goma Zaria. Na gode da kula, ku tashi lafiya.
To mun gode. Mun gode. Na'am. To a karon kalla kusan dai saƙonnin da muke ɗauke da su ne haka a hannu.
Ban sani ba ko za mu ɗan ɗora daga inda muka tsaya.
Na'am. Kenan kamar yadda muka ishara, afwan.
Na'am.
Kan cewa
To afwan dai an samu waya kuma. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yauwa, to da wa muke tare akan layi?
Na?
Ya sunan malamin da muke tare?
Ba da Alwilaya ba ne.
A kana magana kai tsaye da Alwilaya ne.
Yawwa, to alhamdulillah. Sunana Ibrahim Umar Dan Borno.
Ibrahim daga?
Ibrahim Umar Dan Borno daga Potiskum.
To Malam Ibrahim, bismillah, muna jinka.
To ina gaishe da ku, Allah ƙara ƙarfin gwiwa.
To ilahi amin. Muna jin daɗi mu ma sosai, Malam Ibrahim. Allah ya saka da alkhairi. To mun gode, Malam Ibrahim yana jin daɗin shirin namu. Na'am. To assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kuna magana da Malam Abba Fatu.
To Malam Abba Potiskum. Bismillah, muna jin.
An wuni lafiya?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Ya maulidi?
To alhamdulillah.
To Allah ƙara mana ƙaunar Annabi. Allah ƙwato jagoranmu.
Ilahi amin.
Allah ƙwato jagoranmu. Ina yi wa malam gaisuwa.
Na'am.
Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wa alihi. Ilahi amin.
Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam.
To ilahi amin.
Allah ya nuna mana ranar da shugabanmu, jagoranmu zai fito albarkacin wannan wata.
Ilahi amin. To muna godiya sosai.
Wannan karatu yana zuwa kunnuwanmu.
To alhamdulillah.
Karatu yana zuwa kunnuwanmu. Allah ya ba wa malam an gaskiya jiyan da take.
Na'am.
Yawa, Allah ya ƙara mana san gidan Annabi.
Amin ya Rabbi.
Na'am.
Yawa, ni tambaya ta, Allah albarkacin wannan watan, amin da
Na'am, to insha Allah. Allah ya amsa mana. To madalla. Muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare akan layi?
Aisha Haruna.
To Malama Aisha.
Ya gajiya?
To alhamdulillah.
Ya su malam, ina gaida malam.
To madalla, malam yana ji kuma yana amsa.
Shirye-shirye.
Na'am. Muna jinki.
Gaskiya.
Na'am.
Za ku kasance da mu kamar yadda muke tare da ku a kullum. Allah ya ɗaukaka ku.
Na'am.
Madalla, kuma ina roƙon Allah ya ƙwato mana jagoran ku daga hannun
To ilahi amin. Malama Aisha, muna godiya sosai. Allah ya amsa addu'a. Allah ya saka muku da alkhairi. Na'am, to akwai wani saƙo guda ɗaya da ya shigo. Ya ce, to dai shi wannan bawan Allah ya ce, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, don Allah a turo min da waƙoƙi." To shi waƙa yake so a turo mai wai na Malam Mustapha Umar Baba Mustapha Gadon Ƙaya. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To dai ta yanke wayarsa, daga dukkan alamu ba magana. To sai saƙon da ya shigo mana ya ce, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, don Allah a taimaka min da Muleka Mu Gano." To shi yana son karatun Malam Judi ne na Muleka Mu Gano a tura masa. To dai insha Allah. To assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare akan layi? Na'am. Da wa muke tare akan layi? A yi ƙoƙari a rage sautin TV da Allah. Sai ka ji mu ta waya. Ana ji na ko? To daga dukkan alamu dai wayarsa ta yanke shi ma. Na'am. To na'am, to shikenan, akramakallah, to dai Na ƙara dawowa gare ku kafin mu samu waya.
Na'am. Insha Allah. Kenan kamar yadda muka ishara kan cewa yana da muhimmanci sosan gaske game da abin da ya shahe waɗannan alamomi aƙalla guda biyar wanda muka ishara kansu. Ya zamanto mutum ya yi dukka sosan gaske game da abin da ya shahe waɗanda suke nakalto masa aƙida.
To, afwan. Mun samu waya akramakallah.
Okay.
Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare akan layi? Lafiya ƙalau.
Rabi Musa.
To Malam Rabi Musa. To madalla ma.
Ɗazu na ji bana jin magana.
Na'am. Da yake matsalar network ne haka ake ɗan fama da ita. Amma dai yanzu muna jin ka rangadadau.
Alaikum salam.
To bismillah, muna jin ka Malam Rabiu. Na'am, ana jin mu ko?
Okay, kuna ji na. To ina muku fatan alheri.
To madalla Malam Rabi, muna godiya sosai, mu ma muna jin daɗi. Na'am. To wayar Malam Rabiu ta yanke. To akwai saƙon da ya shigo yanzu. To akwai wani bawan Allah shi ma akan layi yanzu da ya shigo. Assalamu alaikum.
Allah, wani muna wani musharaka ne da wani. Wai ana annabawa ana gadon su ne ko ba a gadon su? Ana gadon su, wani na ce ga a gaya masa aya ko hadisi shi ne ko kusa. Wai annabawa ana gadon su ne ko ba a gadon su?
Na'am, to, to, to. To insha Allah.
Tambaya na, ina ƙoƙari da Allah taimaka mana.
To insha Allah. Malam ya ji tambayar ka. Malam, kun ji tambayar bawan Allah ne, wai ana gadon annabawa ne ko ba a gadon su? Shine kawai tambayar sa. To insha Allah, kamar idan ya rage mana a 'yan mintunan ƙarshe sai mu bashi amsa. Na'am. To saƙonmu na gaba ya fito. To wannan saƙon ba abin da ya shafe mu kai tsaye ba ne. Na'am, to akramakallahu, ko za mu ba wannan bawan Allah amsa da yake 'yan mintunan kaɗan suka rage mana.
To, ko da yake tambayar da yake ba
Tambayar da yake yi ana gadon annabawa ne ko ba a gadon su, kawai abin da ya ce kenan.
Ana gadon annabawan Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Tunda akwai aya Alƙur'ani ma da ta yi magana, Wa waritha Dawud Sulaiman.
daga Alƙur'ani, kaga misali, na'am. Kuma yusikumullahu fi auladikum.
Yusikumullahu aya ce akan gado ma Allah ta'ala ya saukar da ita kan rabon gado.
Tana da abin nan itlaqi. Saboda haka annabawan Allah subhanahu wa ta'ala suna ciki. Ina daga cikin ma'ayoyin da Sayyida Zahra salamullahi alaiha Ta yi istilali da su a lokacin da aka hana ta gadon Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Alaiha, na'am.
Ga ta ambaci ayoyin Alkur'ani.
Na'am.
Wanda daga cikin wannan ayan da kuka ambata da ma wannan ayan da na ambata, wanda ya nuna kenan ana gadon annabawan Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
To kuma su waɗanda suka kawo wannan fikira na cewa misali ba a gadon su, abin da suka bari sadaka ne.
Na'am.
Za ka samu kenan ba su da dalili.
Ba dalili, ba su da hujja.
Ba hujja. Kuma sabanin Alkur'ani ne.
Na'am.
Kuma hadisan da suka yi istilali da su hadisai ne wanda suke ahad.
Gaskiya ne.
Wanda kuma suna da rauni. Kenan akan wannan asasin dalili dai suke nema wanda zai yi tabririn wannan ƙwatan gadon da suka yi.
Na'am. Na'am. Ma'ana su tabbatar da
su tabbatar da shi ta kowane hanya, amma dai babu wani dalili wanda za a istinadi da shi.
Na'am. Na'am.
Musamman idan muka yi la'azi da cewa wasu ne aka hana ma ba a hana wasu ba. Misali, in an duba misali game da abin da ya shahi sauran matan Manzo sallallahu alaihi wasallam, sun abin nan gade shi, sannan kuma hamma an ba su abubuwa da dama, an ba su imtiyazat daban-daban.
Na'am.
Hamma da ijazansu ake binne wasu
A cikin ɗaki.
A cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To duk wannan kaga duk alamun tambaya ne wanda ba bahasin ne muke ciki ba. Amma da a taƙaice ana gadon annabawa kuma Wannan shine sarihin ayoyin Alkur'ani suke nunawa.
ana gadon Na'am. To Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Muna godiya akramakallah kuma Minti 2n ya riga ya cika yanzu. Gashi da mun so mu ɗan ƙara bayani, to kuma dai lokacin ya riga ya ƙure.
To, insha Allah.
Muna fatan Allah ta'ala ya
Allah ya amfanar da mu cikin wanda muka ambata, insha Allah.
Na'am, ilahi ya rabbi, Allah ya saka muku da alkhairi.
Insha Allah, tare da ku.
Muna godiya.
Insha Allah.
Sai to masu kallon mu, gaba ɗaya shirin anan ya riga ya zo ƙarshe. A madadin Sheikh Harun Abdulsalam da ya mana bayani, ni da na jagoranci shirin nake ban kwana da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.